Innama takastum min dunillah, waɗannan ababa da kuka riƙe koma bayan Allah, authanan, gumaka ne, ababen bauta ne da ba su da ma'ana, ba su da amfani. Mawaddata bainikum fil hayatid duniya, kuma soyayya ce kawai ta yi ƙarfi tsakaninku a rayuwar duniya. Kuna son abin ne kawai, kuna son abin ne. Summa yawmal qiyamati, sannan ranar alkiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashi zai kafirce masashi. Wadda kuka riƙen da su kafirce muku, kuma za ku kafirce musu. Wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi zai la'anci sashi. Duk wadda ka bi shi akan kafirce ma Allah ko saba ma Allah, sai kun yi tsineniya, sai kun tsine ma juna tsine tsine a gaba ga Allah ranar alkiyama. Ba wadda za ka bi shi akan saɓon Allah kuma ba ku yi walle-walle da shi ranar alkiyama ba, babu. Ya ce sun ma yau malkiyamati ya furu ba'adukum bi ba'adin wa yal'anu ba'adukum ba'ada, sashi zai kafirce ma sashi, sashi zai la'anci sashi. Wa ma'awakumun nar, kuma makomanku duka wuta. Wa malakum min nasirin, ba ku da wani mataimaki da zai taimake ku ya kuɓutar da ku daga azaban Allah. Ina jin a suratul Ahzab ne Allah ce inna Allaha la'anal kafirina.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Allah ya ce inna Allaha la'anal kafirina, Allah ya la'anci kafirai, wa a'adda lahum sa'ira, kuma ya tanadar musu da wutan sa'ira, khalidina fiha abadan, za su dawwama a cikin wannan wutan har abada, la yajiduna waliyan wala nasira, kuma ba da su samu wani masoyi majibanci ba, kuma ba da su samu wani mataimaki da zai taimaka musu ba. Yawma tuqallabu wujuhuhum finnari, Allah ya ce ranar da ake juya fiskokinsu a cikin wuta ana gasa su, ya ƙuluna, suna cewa ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula, suna cewa kaitunmu, ina ma da Allah muka yi wa da'a, ina ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi wa da'a. Wa qalu rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, inna ata'ana sadatana wa kubara'ana, Allah mun bi jagororinmu ne da manyanmu, fa adalluna sabila, Allah su suka batar da mu. Kun ji waɗanda suka bi ko? Rabbana, suka ce ya Ubangiji, atihim bi'ifaini min al'azabi, Allah ka ba su ninki biyu na azaba, wal anhum la'anan kabira, Allah ka la'ance su babbar la'ana. Kaga sun isa inda da su yi la'anceceniya a tsakaninsu, sun isa inda sashi zai kafirce ma sashi, sun isa inda sashi zai la'anci sashi. Wa ma'awakumun nar, makomar ku wuta, wa malakum min nasirin, sannan ba ku da mataimaki da zai taimake ku. Alhaji Tasiu, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya tsare. Baki muka yi daga Kano suka kawo mana ziyara. Allah ya mai da ku lafiya, Allah ya muku albarka, Allah ya ma zuriya albarka, Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce fa amana lahu Lut.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yana wannan jawabi, fa amana lahu Lut. Allah ya ce annabi Lut sai yayi imani. Domin lokacin da Annabi Ibrahim ke gabatar da wannan bayani, annabi Lut shi ma yana zaune. Fa'amana lahu Lut, ai annabi Lut ya yi imani ne a hannun Annabi Ibrahim. Kuma Annabi Ibrahim baffa yake Wa annabi Lut. Fa'amana lahu Lut. Allah ya ce Lut sai yi imani da Annabi Ibrahim. Wakala Annabi Ibrahim ya ce, inni muhajirun ila rabbi, zan yi hijira zuwa ga Ubangijina, innahu huwal azizul Hakim. Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. To bayan ya yi hijira sai ya ɗauki annabi Lut alaihi salatu wasalam sai suka tafi tare. Allah sai ya manzantar da shi ma annabi Lut. E shi ne a can yake cewa wa najjainahu wa lutan.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Allah ce muka tseratar da shi da Lut. To tare suka tafi. Tare suka tafi da annabi Lut. Yanzu kun ji dai fa'amana lahu Lut. Annabi Lut ya yi imani shi ma da Annabi Ibrahim. To dama ɗan gida ne. Sai ya ɗauke shi ya ce to mai hijira. Wa ƙala inni zahibun ila rabbi.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Rabbi habli min as-salihin.
رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم.
To lokacin da ya fita yanzu kuma an yi bankwana da gida, an yi bankwana da gida. E haka harkar da'awa take. E qala inni zahibun ila rabbi, yace to zan yi hijira zuwa ga ubangijina. Rabbi habli minas salihin, yace Allah abin kuma da salihi. Samu wanda zai taya ni aikin nan. Eh fa basharnahu bi gulamin halim. Allah ce sai muka mishi bishara da wani ɗa mai haƙuri. Wa kenan? Annabi Ismail. Annabi Ismail sai da tsufa ya kama shi bai haihu ba, yana ta roƙon Allah haihuwa. Allah sai ya azurta shi da annabi Ismail. Daga bayan Ismail aka ba shi Isaac. Ai inda addini yake a nan ne kwanciyar hankalin mu'mini yake. Lokacin da Makka ta yi tsami, ta yi zafi, annabi sai ya ce masahabai mu tafi. Ba garin da ka saba shine gari ba, inda za ka yi addini lami lafiya nan ne gari. Waɗansu da dukiyansu haka suka fita suka bari, sun gudu da addininsu, suna da gonakinsu, suna da gidajensu, suna da shagunansu, suna da jarinsu, amma a garin tun da addininsu bai zauna lafiya ba suka haƙura da garin, suka haƙura da garin.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.